Ala ya Shehu Tijjani, ala ya khatma irfani, idan ka zo ga Usmani, na zubiyar ka sanya ni, Allah Allah, ina a cikin su Tijjani, a domin ni na san ka, na ƙaunar masoyanka da dukkan 'yan ɗariƙarka, na so in ji zancenka, Allah Allah, na amya Shehu Tijjani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا الفاتح الخاتم وعلى آله وصحبه ومداره العظيم.
ومن أوراده العظيم.
To, daga cikin wurdan Shehu Tijjani masu girma,
التي هي عديمة النظير،
wadda ba ta da kini,
فاتحة الكتاب.
Shine Fatiha.
نعم.
Fatihatul Kitabi.
بالخاصية المعلومة.
Da khasiyar nan, wato ma'aluma, wadda take sananniya a cikin ɗariƙar Tijjaniya.
التي هي من أعظم الأسرار.
Wadda take daga cikin manyan asrar na ɗariƙar Tijjaniya.
والكنز المطلسم.
Kuma kanzin nan, taskan nan wadda ba za a taɓa fahimtar ta ba.
التي لم يظفر بها أحد من خواص
Wanda babu wani wanda ya samu rabo da wannan sirri na Fatiha daga cikin manya-manyan al'abrar, manya-manyan bayan Allah, In banda Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu.
سوى شيخنا. فقد تفضل به عليه النبي المختار.
Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama shine ya bashi ita cikin falalarsa.
وسيأتي فضلها وكيفيتها.
Labarinta da kaifiyarta zai zo a nan gaba, yadda ake karanta ta. Galibi dai na san mai sai bayan sallah da za mu karatu kamar uku ne za mu je yadda ɗan yi bayananta. To amma bayan sallah za a yi bayananta, falalarta da aka faɗa. Amma a taƙaice akwai sigogi da, amma dai ita wannan siga ana karanta ta da niyyar ismi, ana karanta ta da fari da niyyar ismul a'azami, al-fatihati bi niyyatil ismul a'azami, saboda a cikin fatihan nan akwai gaba ɗaya hurufu, harfa na ismin lahil a'azami suna cikin Fatiha. Shi yasa shi Tijjani ya samu sirrinta ta wannan ɓangaren na farko kenan. Na biyu, bayan khasiyatul ismul azam, akwai yadda ake karanta ta da ake irin haɗe ta da duk da wannan abu da ya zo a cikin hadisi da yake cewa na ran da Allah wanda ya karanta Fatiha muttasilatan bil basmalati. To wannan shi ma ina ɗaya daga cikin manyan asirarai na ɗariƙa. Kaga wai ina duba nan kamar da ya kata a cikin Ahzabu wa Auradu ko akwai, ka gani, wa min auradihi al-azimati al-adimati nazari, wanda ba ta da kini kamar yadda ya faɗa a nan ɗin ko. Fatihatul Kitabi bil khasatil ma'luma hiya allati min a'zamil asrari, ita ce take ɗaya daga cikin manya-manyan girman asrarai na girman manya-manyan asrarai, wal kanzul mudalsam, da kuma taska wadda take kamar yadda ya ka anan, alladhi lam yasfar bi ahadin min khas al abrar siwa shaykhi nasir wa qad tafaddala alaina. To ita wannan siga ta za a yi bayanin ta daga baya. Sannan akwai kuma Fatiha bi niyyati shukuri. Shi yasa nace akwai wasu sigogin wanda mutum yake fara karanta ta ce Allahumma inni nawaitu qira'ati fatihatil kitabi bi niyyati istigraqi shukuri jami'a ma ahada bihi ilmuka. Ina yi maka kamar da niyyar nutsar da duk wata godiya ta ni'ima da kai mun. A san wa in ta'udu matallahi la tuhsuha. To domin ka ga bayan ka ga ka ba da godiyar wannan ni'imomin, to sai ka karanta Fatiha ka ce Allah ya isar maka da sauran kawai. Shine ma'anar istigraq jami'i shukur ma ahada bi ilmaka min ni'amika alayya az-zahirati wal batinati. Wannan shi ake karanta da farko in zaka karanta. Allahumma inni nawaitu qira'ata fatihatil kitab bi niyyati istigraq shukri jami'i ma ahada bihi ilmuka min ni'amika alayya az-zahirati wal batinati wal hissiyati wal ma'nawiyati wal ma'lumati indi wal majhulati ladayya wal ajilati wal ajila wal mutaqaddimati wal mutaakhirati wad da'imati wal munqadi'ati. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, har zuwa ƙarshe. To wannan yana ɗaya daga cikin manyan asararu shi ma a Wannan bawa yana kusantar ubangijinsa da su. To wacce ita kuma khasiya ce ma'aluma wadda za a zo bayanin ta. Sannan kuma akwai hurufa na ismi da suke cikinta, shi ma kanta guda biyu ce. Akwai wanda mutum zai karanta biniyatul ismi, ma'ana ya karanta ta, ya karanta ismul azami. Akwai wanda mutum zai karanta ta a normal din. To kowace da matakin ta za a yi bayanin ta a nan fasalin gaba immediately. Mu je.
Wal kanzul mudalsami.
Da kanzi wanda yake, okay, mun yi wannan.
Auradihi.
Daga wurin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu.
Raf'ul salatu raf'il a'mali.
Salatin nan da ake kira salatu raf'il amali. Shi salatu raf'il amali, mu je ya yake?
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin.
Ya Allah, kai salati bisa sayyidina Muhammadu.
Annabi.
Annabi.
Adada man salla alaihi min khalqika.
Adadin wanda ya salati a gare ka daga halittarka.
Na'am, wa salli ala sayyidina Muhammad.
Kai salati bisa sayyidina Muhammadu.
Annabi.
Muhammadin nabi. Yawa, haka zaka dinga karanta shi ba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabi adada man salla alaihi min khalqika wa salli ala sayyidina Muhammadin nabi, ko kama yan bagi lana an nusalli alaihi, kama yanda ya kamata mai salati gare shi.
Salli ala sayyidina Muhammadin nabi.
Allah kai salati bisa sayyidina Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
Kama amartana an nusalli alaihi.
Kamar yadda kai umarci salati a gare shi. To wannan shine salati raf'il a'mali. Ana karanta shi wani lokacin kafa 10. Kuma abin da zai baka abin sha'awa shine shi wannan hadisi ne zo da shi, duk da mutanen suna sukar hadisin, sai ai maudu'i ne, ai kaza ne, ai kaza ne. To mu dama a wajenmu, alal akalli dai abin da zaka faɗa a hadisin ba zaka ce maudu'i ba, domin babu, na gani na duba na ga wasu suna cewa maudu'i ne. To amma me, babu wata hujja da mutum zai ce wani hadisin maudu'i ne, sai kasancewar a cikin rawayensa akwai mutum ɗaya an ce wannan makarici ne, wannan an ce kaza ne. To ƙarshen abin da zaka ce dai mai rauni ne ta fuskar babun ilmul mustalahi kenan. To mu kuma a babunmu na kashafi na ahalin lahi, suna tabbatar da hadisi ne ba ta hanyar mustalahul hadisi ba, suna tabbatar da shi ne tsakaninsu ta hanyar kashafi da manzo Allah da kuma abin da ake musu kashafi na ulumu, suke gani wannan gaskiya ne, wannan ba gaskiya ba ne. Yawwa, saboda haka a matsayin mu na sufaye, idan muka ga shugabanninmu waliyai manya-manya sun ɗauko abu suna amfani da shi, to mun san wani abin ya tabbata. Saboda dan an ce na makaryaci ne a ilimin mustalahu, ai ba kullum yake ƙarya ba, ko ai wata rana zai faɗi gaskiya. Yawwa, ko da ma nisbar a cewa da ai makaryaci ne, to a rana in ya zance 100, alal akalla kanka ce ya sami ya zance ƙarya 10, sai a ce da shi mai ƙarya ne wannan. To 90 ɗin sai a watsar da su. Yawwa, to haka a matsalar hadisi, kamar yadda na sha faɗa, rariya ce ta tara hadisi, tace hadisi. Wani lokacin nagarin yana ficewa a ce an tace shi kuma ba tare da an ƙirga shi can annabi ne ya faɗa ba. Kuma manzo Allah shujani yana cewa idan manzo Allah ne ya faɗa, da haske zaka dinga ganin magana. Shi yasa zaka ga haske ƙara Rasul sallama, zaka ga haske yana fita, in mai kashafi ne zai ga wannan, kamar yadda na sha faɗa. Sannan idan zance na manzo Allah ne, shujani ya ce yana da mashiga, yana da mafita. Kamar ɗaki ne mai ƙofofi guda huɗu, yana da mashiga guda biyu, yana da mafita guda biyu. San to haka suke kallon hadisin, kamar ɗaki, ta nan za a shiga, ta nan za a fita, ta nan za a iya koma, ta nan za a iya dawowa. Haka shujani ya faɗa. Shi zancen annabi haka waliyai suke gane shi. To wannan hadisin salati na raful amali, an ce Bukhari ya rawaite shi a Tarikh Kabir, Daraqutni ma ya rawaice shi, cewa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana zaune, sai ga wani mutum ya shigo. Wani mutum yana shigowa, sai manzon Allah aka ga ya tarbe shi. A'a, wani na ga suka gaisa, ya bashi, ya bassa da fuska, suka yi hira yadda annabi ya nemi mutane, amma sai aka ga ƙari akan abin da yake. Suka yi maganar da suka yi, suka gama, an ce ma ya shimfiɗa masa shimfiɗa, suka zauna. Da suka gama ya tafi. Sai manzo Allah sallama, wannan hadisin wani sayyidina Abubakar ne, yana ɗaya cikin ruwayar sayyidina Abubakar, sai ya ce da shi, ya Rasulullahi, kamar har ma ya biya masa buƙata. Sai sayyidina Abubakar ya ce da shi, ka san waye wannan? Ya ce, ya rasu, me yasa muka ga kai masa wannan abu? Sai ya ce, ai wannan mutumin da ya gani ya Abubakar, ana ɗaukaka masa a kullum misalin abin da ake ɗaukakawa duk ahalin ƙasa na aiki na gari. Duk mutanen duniya abin da suka yi na aiki gari, to shi ana ɗaukaka masa girman wannan. Sai ce, da me Allah ya bashi wannan?
Sai ya ce ai kullum ya tashi da safe to zai mun salati da wannan siga kafa 10, shine Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabi adada man salla alaihi min khalqika wa salli ala sayyidina Muhammadin nabi ko kama yan bagi lana an nusalli alaihi wa salli ala sayyidina Muhammadin nabi kama amartana an nusalli alaihi. Shi to wannan salatin yake min kafa 10 kullum in ya wayi gari, dan haka Allah yake ɗaukaka masa aikin ahalin ƙasa gabaki ɗaya. To wannan kenan yana daga cikin wuridan Shehu Tijjani wanda yake kwaɗaitarwa a dinga yin su. To kaga in ka ga manyan waliyai kashi bai Shehu Tijjani suna ɗaukan abu suna bayani da shi, kuma suka ce maka ga falalarsa cewa ana ɗaukaka maka aikin ahalin ƙasa baki ɗaya, to sai ka gane cewa to su ta hanyar su wannan hadisin ya tabbata, ko da ko masu hadisin sun ce ra'ifi ne. To wannan kenan.
ومن أوراده رضي الله عنه.
Daga cikin wurin dai Shehu Tijjani Allah ya kara masa yadda.
اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبي.
Wannan shi ma hadisi shi ma ɗaya daga cikin auradi a wuridai ne na takfirin zunubi wanda Shehu Tijjani ke yawan yi su. Duk zai dan faɗi falalarsa a gaba, amma dai amfaninsa shine gafarta duk zunubai. Shi ne Allahumma magfiratuka, shi ma immediately bayan wani hazabi ya kawo shi. Ya Ubangiji gafararka ausau min zunubi, ita tafi yalwa daga yawan zunubaina.
ورحمتك أرجى عندي من أملي.
Gafararka ita ce ko kuma rahamarka ita ce tafi ƙaunuwa, tafi abin soyuwa a gare ni min amali, daga aikina. Ba aikina ne nake ƙauna ba, a'a, ni gafararka na rahamarka na fi so.
ثلاثا في الصباح.
Yana faɗa wannan sau uku da safe, yana faɗa wannan sau uku da yamma.
نعم. ومن أوراده
Daga wurin da ya Shehu Tijjani Allah ya ƙara masa yadda.
وظيفة اليوم والليلة.
Abin da ake kira wazifatul yawmi wal lailati, shi ma ana yin ta uku uku.
نعم.
Wazifar wuni da dare.
وهي
Ita ce la ilaha illallah Allahu akbar la ilaha illallah wahdahu la ilaha illallah wa la sharika lahu la ilaha illallah lahul mulku wa lahul hamdu la ilaha illallah wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
انتهى.
To wannan ita ce a wazifatul layl wan nahari.
ومن نعم.
Yawmu wal lailati kai. Wazifatul yawmi wal lailati, wazifar wuni da dare.
نعم.
Na'am.
ومن أوراده رضي الله
Daga dai wurin dan Shehu Tijjani Allah ya kara masa da duk in ka duba zaka ga alfazu ne na manzon Allah. Duk ka koma hadisan manzon Allah zaka same shi. Dai ka gani duk abin da aka jawo yanzu. Mu je.
ومن أوراده رضي الله عنه.
Daga wurin dai Shehu Tijjani Allah ya kara masa yadda.
الدور الأعلى.
Shi da wurin da ake kira ad-dawr al-a'la.
نعم. للشيخ الأكبر.
Shine an na Shehul Akbari.
والكبريت الأحمر.
Shine al-Kibrit al-Ahmari.
ابن العربي.
Shine Ibn al-Arabi al-Hatimi, Allah ya kara masa yadda. Shi ma ad-dawr al-a'la kaga ya kashi a cikin azabu aura da din. Wuri ne mai kyan gaske, mai ƙarfin gaske, kuma in kana karanta shi da bakinka wanda ya san ko luga ka sani kasancewa wannan an yi wa Allah bambadanci a cikinsa. Ka gani? Eh, Allahumma yana cewa ya kawo shi kaɗan?
A bai kashi.
Bai kashi ba gaba ɗaya ko bidayarsa.
Ai kai na dugo kuma.
Ad-dawr al-ala li Shaykh al-Akbar sai ya to wannan shi kuma kaga yadda yake shine farkon sa. Allahumma ya hayyu ya qayyum, Allahumma ya hayyu ya qayyum bika tahassantu fahimini bihi himayati kifayati wiqayati haqiqati burhani hirzi amani bismillah wa adkhilni ya awwal ya akhir maknuna gaibi sirri da'irati kanzu ma sha Allahu la quwwata illa billah. Kamar yana ce Allah ka shiga ya ubangiji ya raye mai abin tsayawa da zatinsa da kai na nemi tsari, fahimini ka kiyaye ni bi himayati da kiyaye wannan da kiyayewar kifaya da wiƙaya ta haƙiƙar burhanin hirzi na amincin bismillahi ko. Sannan ya ce ka shigar da ni ya awwalu ya akhiru. Kaga ana kirari da sunayen Allah masu girma. Maknuna wato ɓuyan nan na gaibin sirrin da'irar kanzin nan na masha Allahu la quwwata illa billahi. Wa asbil alayya ya halimu, ya ubangiji ka lulluɓe ni da mayafin nan ya sattaru ya halimu. Kaga shi ma ya halimu ya sattaru shine kaga ka lulluɓe ni, ka sanya ni cikin kanafin nan na sittirar hijabin tsirar wa atasimu bi hablillahi. Ka gani? Wobini ya ubangiji ka gina mun ya muhidi ya mai kyarewa mai kewayewa ya kadiru alayya, ka gina mun katangar sur wato katanga ko a ce fadala Ta aminci da kewayewar majadin nan na girman izzan nan ta azamar zalika khairun ko zalika min ayatillah. Tawassuli ne da ayoyi. To haka haka aka dinga yin tawassulin har ƙarshen ta. To ita ce ake kira mata ad-dawr al-a'la. A ƙarshe shi ma ya faɗi ta a ƙarshe shi ba bai ga wani falalatta ba, amma abin da ya sani na abinta shine kiyayewa da kariya daga dukkan abin ƙi. To ita ce ad-dawr al-a'la. Eh, na daga cikin wuri dai masu daɗi. Je.
ومنها
Yana daga gare ta, wato wuridan dai Shehu Tijjani,
استغفار سيدنا الحضر عليه
istighfarin Sayyidina Khidir, shi ma ya kawo shi a nan, shine me?
اللهم إني أستغفرك من
Ya Ubangiji, ya ina neman a gafara ka. Kagan shi ya kashi shi ma'ana ina ga ya kashi gaba ɗaya shi ko. Allahumma inni astaghfiruka min kulli dhanbin tubtu ilaika, ina neman gafara ka daga dukkan wani zunubi daga na tuba zuwa gare shi.
منه.
Mino daga gare shi.
ثم عدت فيه.
Sannan na koma na sake aikata shi.
وأستغفرك
Ina neman gafararka daga dukkan wani zunubi wanda ne maka alkawari da shi da kaina, sannan ban cika wannan alkawarin ba.
ما وعدتك به من نفسي. نعم، وأستغفرك من
Ina neman gafararka dukkan wani aiki da ni niyyar zatinka da shi,
أردت به فخالطني فيه غيرك.
amma sai waninka ya mukhalada, ya cuɗanya da ni a cikin aikin. Misali, mutum yana ɗan yin karatu ko yana ɗan yin wani lazimi shi da Allah tsakaninsa, sai wani ya zo ya gilmawa, sai ya ji alamun ai an gaji shi yana aikin nagari. To kaga wannan shirka ce da su baya suka ce mata shirka kafiya, ka tara Allah da wani. Ko kana sadaka, kana ba da kuɗi, ba wanda ya sani. To sai ran nan kai a gaban wani, sai zuciyarka ta yi maka dan ya ga kana yi, kaga aikin Allah ne, ka cakuɗa wani a cikinsa. To shi su ba yana ma suke yaƙa su a tafiyar su gaba ɗaya. To amma dai ba za a hana ɗan adam ba, don ba annabi ba ne shi, ba annabi ba ne ba. To wannan abin ne ake amfani da irin wannan wuridan domin ka aikin ya je wa Allah ba tare da wannan shirkan ba. Shi ne istighfar sayyidina, shi ma an rawaito shi ne daga Sayyidina Hidr alaihi salam. To shi ne kaga sai ke cewa ina neman gafara ka daga wani aiki da na nufi zatin ga shi, amma sai wani abu, saboda dan adam ba shi rauni ne da shi, irin wani abun ba za su iya masa ba. To ina neman gafara ka, ne na yi ne wani aiki domin kai sai cakuɗa da wani, to Allah ina neman gafara ka.
وأستغفرك من كل نعمة
Ina neman gafara ka daga dukkan wata ni'ima da kai ni'ima gare ni,
أنعمت بها علي فاستعنت بها على معصيتك.
amma sai na nemi taimakon wannan ni'imar da na kuma saba maka. Allah ya baka lafiya ko dan ka je ka yi aiki na gari, sai kai amfani da lafiyar ka sai ka je ka saba wa Allah. Ko Allah ya baka kuɗi domin ka taimaki kanka, ka taimaki iyalanka, ka taimaki yan uwanka, sai ka je ka yi caca, ka yi kaza, ko ka gina abin da ba shi ba ne ba, ko ka taimaki wata harka ta ba Allah ba. Na'am.
وأستغفرك يا عالم الغيب
Ina neman gafarar ka ya masanin gaibi da shahada da fili, daga dukkan wani zunubi da na zunubi gare shi a cikin hasken rana ko cikin duhun dare, a cikin jama'a ko a ɓoye, a sirri ko alaniyati.
نعم، من كل
Ya Halimu, sai aka rufe da ya Halimu, mai haƙuri.
انتهى.
An yi wa Allah kirari.
في الصباح والمساء بقدر
Shi ma ana karanta shi da safe da gwargwadon ikon mutum. Wato in ka dubi wuridan nan da shi Tijjani, abin zai baka mamaki. An aka dinga lissafo maka yana yin kaza, yana yin, to wai wani lokaci yake da shi? Har gaba ɗaya wuridi yake shi kenan. An aka ce maka ga duk ga abin da yake yi bayan idan da sallah, kowace sallah, dubura kulli salatin, sai ka ce to awa nawa yake in ya gama sallah? Wato ka zo ka buɗe baki ka taɓa wa'annan mutanen, wallahi wallahi dole Allah ya lalata ka, dole Allah ya lalata ka, saboda ba su san wani ba in ba Allah ba. Amma saboda rashin kunya a buɗe baki a zage su ko a ci mutuncin su. Kai, in ka duba rayuwar Shehu Tijjani, aka yanzu da za a ɗauko da nan a sa musu abin da muke cewa timeline, a ce daga safe hudowa alfijir a sa lokaci, wannan za a karanta shi minti kaza, wannan minti kaza, wannan minti kaza, wannan minti kaza. Sai ka ga ayin kuka tuna dama a maganar Shehu Tijjani da muka karanta cewa idan aka yi asuba yana juyawa, ko mun faɗi wannan a cikin tarjamarsa, in ya kalli gabas baya tashi sai hantsi. Haka aka faɗa, ka gani? To haka yake, in ya tashi mai koma gida ba fa wani abu yake ba, sake wani wuridin yake, auradin yake shiga. To irin wannan abubuwan sai ka kalla ka ce in ka sa su a timeline, sai ka ga ba shi da wani lokacin ma na wuridi ba.
Ba shi da wani lokaci in ba su ba. To kuma wanda yake wannan ya saba da Allah, Allah ya saba da shi, radiyallahu anhu wa radu anhu, ba su da komai, ba su da kallo sai zatin Allah, sai wajensa, ka zo kana taba su, kaga da matsala. Eh.
نعم.
Kan ma a je mukamin wai wayancan abubuwan na kudubai ko waye ko waye, a'a, ko a unguwa ga mutum ba abin da yake sai irin wannan abin, ka taba shi Allah lalata ka zai. Muje.
ومن أوراده العظيمة.
Daga wurdansa dai masu girma.
المسبعات العشر.
Ake kira al-musabbi'atul asharatu.
نعم.
Su abubuwa ne da ake maimaita su guda 10.
المعلومة عند الخاصة
Su sahararre ne ga amma da kasa sun san musabbi'atul ashir. Su musabbi'atul ashir su ma wurdai ne masu ƙarfi kuma masu kyan gaske wani shi jani yake kwadaitawa a yi su. Na farko ita ce Fatiha. Me yasa ake ce mata al-musabbi'atu al-asharu, wato yan bakwai guda 10, ko kuma yan 10 kai da ake maimaita su guda bakwai, shine ma'anar musabbi'atul ashir. Yan 10 wanda ake maimaita su bakwai su ne na farko me?
الفاتحة.
Fatiha.
البسملة.
Tare da bismillah zaka fara, bismillah rahmanir rahim, alhamdulillah, zuwa sai ka maimaita sau bakwai.
ثم المعوذتين مع البسملة.
Sai falaki, sai nasi.
سبعة.
Su ma bakwai, kaga uku kenan. Sai Fatiha, qul huwallahu.
سبعة.
Ita ma ka maimaita su sau bakwai.
ثم الكافرون.
Sannan qul ya ayyuhal kafiruna.
سبعة.
Sai ka maimaita ta bakwai, kaga biyar kenan.
ثم آية الكرسي.
Sannan ayatul kursi.
سبعة.
Ita ma ka maimaita ta bakwai.
ثم لا إله إلا الله، ثم سبحان الله والحمد لله.
Sannan subhanallahi walhamdulillahi.
لا إله إلا الله والله.
Wala ilaha illallah wallahu akbar.
سبعة.
Su ma sai ka maimaita su bakwai.
نعم. ثم اللهم صل على سيدنا محمد.
Sannan Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika ko bawanka, annabinka, Wa rasulika, manzanka, wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
ورسولك. سبعة.
Bauda bakwai, su ma sai a maimaita su bakwai.
ثم اللهم اغفر لي ولوالدي.
Sannan Allahumma ghafir li wal walidayya.
سبعة.
Shi ma zaka karanta shi sau bakwai.
ثم اللهم اغفر للمؤمنين.
Shi Allahumma ghafir li wal walidayya wal mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Sannan Allahumma fa'al bi wa bihim ajilan wa ajilan fid din wad dunya wal akhirati ma anta lahu ahlu wa la taf'al bina wa bihim ya maulana ma nanu lahu ahlu innaka ghafurun halimun jawadun karimun raufur rahim.
سبعة.
Bakwai. Na'am.
Wannan salatin babu a wannan.
Eh, anan ya kashi ne?
Wane wannan Allahumma fa'al bi ma wa bihim ajilan?
Eh.
Ya kashi.
Ya kashi anan babu?
Ko nabiyul ummi. Okay, kuma gashi ana.
Babu shi anan. To a yanda dai wuridan suke shine musabbi'atul ashri shine Fatiha kafa bakwai, falaki kafa bakwai, ay nasi kafa bakwai, falaki kafa bakwai, qul huwallahu bakwai, qul ya kafiruna kafa bakwai, sai Allah, sai ayatul kursi kafa bakwai, sai subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim bakwai. Shine adada ma alima wa mil'a ma alima wa zinata ma alima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam bakwai. Sai Allahumma ghafir li wa liwalidayya wal mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati al ahya'i minhum wal amwati bakwai. Sai Allahumma fa'al bi wa bihim ajilan wa ajilan fid din wa dunya wal akhirati ma anta lahu ahlun wa la taf'al bina bihim ya maulana ma nana lahu ahlun innaka afu innaka ghafurun halimun jawadun karimun raufur rahim bakwai. Ake yin su safa da yamma, musabbi'atul ashr, dafa'i ne, jalabi ne, kuma gafara ce. In ka lura abin da yake rufewa bayan ya ce Allah ka gafarta min da ni da iyayena da wanda suka rigaye ni ko muna musulmai a rayayyu da matattu, sai ce a Ubangiji ka aikata da su da ni da su, ka yi mana abin da a duniya da lahira, ka yi mana abin da ka cancanta da shi, ba abin da mu muka cancanta da shi ba. An gane? Yawwa, abin da yake naka shi za ka yi mana na karamci da ba abin da muka yi na laifi ka ba, a'a, kai mana mu'amala. Ya maulana innaka gafurun halimun jawadun karimun raufur rahim. To wannan ana karanta su ma bakwai. Yawwa, kuma akwai asararin su da yadda ake karanta su. Akwai abin da misali wani lokacin akan buɗe da shi ko ake rufewa da shi. Akwai asararin kala kala da ake yi. For example, akwai wani Allahumma, bayan mutum ya gama karantawa zai ce Allahumma bi nurika ihtadaitu wa bi fadlika istagnaitu wa bika asbahatu wa amsaitu, ko zunubi kasiratun baina yadayka astaghfiruka, ko Allahumma astaghfiruka Allahumma wa atubu ilaika ya hannanu ya mannanu as'aluka Ko al'amna wal amana min zawalil imani wal afwi amma maza wa kana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Mutum yayi uku sai ce ya rabbahu ya rabbahu uku, ya jabbaru ya jabbaru kafa 20. Allahumma inni a'udhu bika min sharril fadihataini wa zulmatil ainaini wa humumil faqri wad din bi hurmati jaddil hasanaini sallallahu alaihi wasallama. Ana karanta wannan shi ba bayan karanta shi, wannan baya cikin wannan, wani ne daga cikin asrar da muka samu shi ma. Na'am.
ومن أوراده رضي الله عنه
Daga wurin Yusuf Tijjani, Allah ya kara masa yadda, Abin da ya zo a Sahihul Bukhari.
ما ورد في صحيح البخاري. وهو أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
To ka gani shine Shine a me?
وهو أشهد أن لا إله إلا الله
Na shaida ba abun bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai, ba shi da abokin tarayya.
وحده سيدنا محمد
Cewa kuma shugaban mu Annabi Muhammadu bawansa ne kuma manzansa ne.
هو رسوله عيسى عبد الله
Cewa Isa bawan Allah ne, manzansa ne, dan baiwarsa ne, kuma kalmarsa ne da ya jefa ta zuwa ga Maryamu alaihi salam, Kuma ruhi ne da ya gare shi.
ورسوله وابن أمته وكلمته روح منه. وأن الجنة حق.
Cewa aljanna gaskiya ce, wa annan nara haqqun. To kaga wannan a Buhari ma ya zo. Yawwa, intaha.
على قدر الطاقة.
Gwargwadon iko mutum shi ma ya dinga yin sa.
وسيدنا رضي الله عنه
Shugaban mu, Allah ya kara masa yadda, Shehu Tijani yana umartar da shi a dinga karanta shi lokacin bacci.
يأمر به ومن أوراده دبر الصلوات.
Daga addu'o'in Shehu Tijani da ake yin sa bayan kowace sallah
وفي الصباح والمساء.
Safe da yamma.
أما دبر الصلوات.
Wanda yake yi bayan ainihin sallah, yana yin karanta Fatiha kafa huɗu bayan kowace sallah.
نعم، فالفاتحة دبر كل صلاة. ثم آية.
Sannan Ayatul Kursi kafa ɗaya.
نعم، ثم اللهم إني
Sannan ya ce: Allahumma inni uqaddimu ilayka bayna yaday kulli nafsin wala matin wala hazatin wa darfatin bi darfin Wa ya Ubangiji, ina gabatar maka ga gaban ka ɗin nan cikin kowane numfashi da kyaftawar ido da kyaftawar ido da dai kyalmawar ido, duk ako da ɗarfatu da lahazatu ko da harara ko ya ɗurfa biha da duk ɗarafi da ahalin sammai za su kyafta, ina ga da komai.
بها أهل السماوات. نعم، هو في علمك كائن.
To yana cikin iliminka.
أو قد كان.
Ko ya kasance a cikin iliminka.
أقدم
Ina gabatar daga duk Gabatin wannan gabaki ɗaya ina gabatar maka da me?
ذلك كله.
Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum zuwa ƙarshe, zuwa ƙarshe.
ثم سورة الإخلاص.
Sannan ya karanta Fatiha kafa ɗaya.
مرة. يبع يده على عينيه.
Duk sanda ya karanta sai ya ɗora hannunsa akan hannunsa, akan idansa, sai ya karanta ta.
ويقرأها. ويبع أيضا يده على يده.
Ya daihi ko ya dahu. Nan me yace? Kamar ya daihi ne ko?
أي.
Ya dahu ne.
ويبع أيضا يده.
To sai sake ɗora hannunsa, na'am, Akan ƙirjinsa.
نعم، على صدره. ويقرأها.
Sai ya karanta ta.
ثم أعوذ بكلمات الله
Sai ya ce: Azu bi kalmin la mati min sharri ma khalaqa. Ina neman tsallan tsarin Allah da cikakkun kalmomin sa. Wannan ma ga hadisi ne wanda yana ɗaya daga cikin manya manyan addu'o'in manzon Allah.
نعم. بسم الله الذي لا
La yadurru ma asmihi shay'un fil ardi wala fis sama'i was samiul alim, uku.
دبر كل صلاة.
Bayan kowace sallah. Wato in ya karanta Fatiha, in ya gama karanta wancan wannan din, ya karanta Fatiha kafa huɗu ko ya karanta wannan, to yana ɗora hannunsa a ido ya karanta, ya rufe idansa haka kenan ya karanta, sannan ya ɗora hannunsa akan kirjinsa, sai ya karanta ainihin Falaki da na ƙulhuwan lahu ɗin can da muka faɗa, shi ma ya karanta ta. Sannan a'udhu bi kalmatin lahi tammatin nan kafa uku. Sannan me?
ثم تباركت
Sai ya ce: tabarakta ilahi min ad-dahr ila ad-dahr, ka girmama ya Ubangiji daga zamani zuwa zamani. Wata alaita ilahi min ad-dahr, ka ɗaukaka. Wata qaddasta ilahi min ad-dahr ila ad-dahr, wa anta rabbi wa rabbu kulli shay'in la ilaha illa anta ya akramal akramina wal fattahu bil khairi, mai buɗe alkhairi.
اغفر لي.
Ka gafarta min da bayinka da suka yi imani daga abin da ka saukar cikin ga manzanninka.
وبما أنزلت دبر كل صلاة.
To ba shi ma nan bayan kowace sallah yake karanta shi.
ثم سبحان بالعظمة.
Sannan ya ce: Subhana man ta'azzaza bil azamati, subhana man taradda bil kibriya. Ya ubangi, tsarki ya tabbata ga wanda mabuwayi da girma, tsarki ya tabbata ga wanda ya girma da kirmanci, subhana wanda ya kadaitaka da wahadaniya, tsarki ya tabbata ga wanda ya hijabi ga bayinsa da haske.
سبحان من قهر العباد بالموت.
Tsarki ya tabbata ga wanda ya rinjayi bayi da mutuwa. Eh, komai bala'in mutum, to dai Allah ya rinjaye ka sai ka mutu.
Sai ya kashe ka. Almumitu kenan. Mu je.
Wa sallallahu ala sayyidina
Na Muhammadin wa karimi wa ala alihi wa sahbihi sallama taslimin. Wannan sai ya karanta su bayan sallah, tun daga farkon ta haka ke karanta su.
Wa fadluhu.
Falalarsa.
Man dawama alaiha alaihi dubur salawati.
Wanda ya karanta wannan bayan kowace sallah,
yab'athu Allahu lahu malakan.
To Allah zai aiko masa mala'ika
yu'addi anhu salawati al-fawaid.
Da zai daga ainihin yi masa, wato wannan abin da ake karanta, falalarsa shine idan ka karanta, to Allah sai aiko mala'ika da zai dinga biya maka sallolin da suka kubce maka.
Yani al-fara'ida.
Yana nufin farallai
allati rattabat
wanda ta jeranta akan mutum, wanda irin mutum tun yana baya ya dinga manta su, ko kuma idan ma ya manta din bai ba, sai dai
la ya'tamidu hadha.
Kada mutum ya dogara da wannan.
Bal in taratabta
Me?
In taratabta.
Tarattabat.
Tarattabat fi zimmatihi.
Idan salloli suka jeranta a wuyan mutum, To lallai ya rama su.
falyaqdiha. Wa fadlullahi awsau.
Amma falla Allah wani abu ne kuma na daban take mai yalwa. Saboda haka kada ka ji an ce in ga karanta wannan wuridin mala'iku suna meme suna biya maka sallolinka da baka yi ba, kawai ka dogara a ayatin da ba ai na yi wuridi kaza, babu wannan. Yawwa, wannan ana magana ce, wata magana ce ta daban. Kuma yana daga abubuwan da mutanen mu suke kamawa su ce ai ga abin da suke faɗa nan. To abin da za mu baka amsa da shi, tun daga kan Shehu Tijjani har zuwa yau, manyan malaman mu ka taɓa gani baya rama sallah in ta kubce masa? Su suka fi kowa tsanantawa. Kai, billahi lazi ba lokacin da aka fi yin sallah a zamani irin lokacin da mutanen mu suka fi matsantawa akan har hadisan ma da ba su inganta ba suna kawowa tarikin salati ko. To wannan yana nuna maka akwai manhaji, shi manhaji methodology na tarbiyya hawa-hawa ne. Ana strictly applying abubuwa na cewa mutum sai ya yi sallah, sannan ana baka kuma na falala kai, ba wanda ake bari. Don haka in ga an ce kada a yi sallah, kada kai akwai mala'ika da yake maka rama maka sallah, zai iya zamowa ko da kana cika sallar ka ba tare da ai wata sallar ba ma karbuwa take ba. Kana can kana tunanin ka, wani sai ya yi sujjada ma lokacin da ka kusa da Allah, sannan tunanin abinci da tuwo zai fara zuwa masa, ina zan samu kuɗi kaza, matsala ta ya za ta warware. Daga sanda kuma mutum ya zama yana sallah ma, a cikin sallah yana roƙon Allah wasu abubuwa na duniya, to a wajen sufaye sallar taka ta faɗo, shi wannan mahalli ne na Allah. Fa idza faragta fansan, ka gama sallah ka roƙe shi wasu abubuwa. To in aka aiko mala'ikan yana maimaita maka wannan sallolin, shi ba kaga ai falala ce. To akwai hanyoyi da zaka fassara abubuwa irin waɗannan da dama, kada a dinga cakuɗa abubuwa. Na'am.
Wa min awradihi fi sabahi wal masa'i.
Daga wurin Shehu Tijjani yake safe da yamma.
Ayatul kursi sab'a.
Yana karanta ayatul kursi kafa bakwai ita ma.
Thumma laqad ja'akum rasulun.
Kaga bayan wancan kenan ko? Bayan wancan sai ya gama wannan sannan ya zo yi wannan. Ayatul kursi kafa me?
Na'am, kursi bakwai.
Sai ja laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma antum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim fa in tawallu hasbi Allahu la ilaha illa huwa tawakkaltu rabbul arshil azim, kafa bakwai.
Thumma a'udhu bi kalimati llahi tammati min
Sannan ya karanta a'udhu bi kalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa, bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil fis samaa wa huwa as-sami'ul alim, bayan ta waccan wurin can, wannan ta wacce ce daban.
Thumma hizbul bahri.
Sannan sai karanta hizbul bahari shi kuma safe da yamma.
Wa kadhalika al-musabbaatu.
Haka nan musabbi'atul ashri yana yi kansa safe da yamma.
Kama taqaddama.
Kamar yadda ya gabata.
Thumma ya man azhara al-jamila.
Sannan addu'ar ya man azhara al-jamila wa satara al-qabiha wa lam yu'akhidh bil shi ma na hadisi ne na manzon Allah.
Walam
Falala ce ne ta mai girman gaske. Eh, an muka je gaba yayi bayanin ta ayi. Mu je.
Wa ya azimal fa tsallaka salata.
Mu je ci gaba da karanta shi.
Walam ya taki sitira.
Ya Ubangiji wanda bai keta suturar bawa ba.
Na'am.
Ya azimal, ya mai girman afuwa.
Wa ya hasana tajawuz.
Ya mai kyawawan ɗauke kai.
Na'am. Wa ya wasi al-maghfirati.
Ya mai yalwar gafara.
Ya basi al yadayn.
Ya mai shimfiɗa hannunsa da rahama.
Wa ya sami a kullu najwa.
Ya mai jin dukkan Ganawa.
ويا منتهى كل شكوى.
Ya ƙarshen wanda ake kaiwa ƙara.
يا كريم الصفح.
Ya mai girman afuwa.
ويا عظيم المن.
Ya mai girman baiwa.
ويا مبتدئا بالنعم.
Ya wanda shi yake fara da ni'ima kafin ka cancanta. Dan iska ne kai a banza, sai kaga Allah ya tabaka abubuwa. Shine wanda ake farawa ba an mubtadi an bin ni'ami qabla istihqaqi, kan ma ka cancance ta sai maka.
يا ربي.
Ya Ubangiji.
ويا سيدي.
Ya jago, ya shugabana.
ويا مولاي.
Ya maulana.
ويا غاية رغبتي.
Ya ƙarshen abin da nake kwaɗayi.
أسألك.
Ina roƙonka.
ألا تشوه خلقتي.
Kada ka lalata halittata.
ببلاء الدنيا.
Da wani bala'i na duniya.
ولا بعذاب النار.
Ko azabar duniya. Yana daga cikin dafa'i da yake kare mutum, ko da mutum Allah zai kawo wani tsautsayi, to sai kaga Allah ba zai sa ya ji wani ciwo da zai bata, ce mutum an guntule mai kafa ko an fuskarsa ta lalace ko idansa ya fice ko makamanci, ko an yanke mai hanci ko makamancin wannan. Yana daga dafa'in da ake yi.
على قدر الطاقة.
Gwargwadon iko.
في الصباح والمساء.
Fi sabahi wal masa'i.
وكذلك في الصباح والمساء.
Shi ma wannan din ana karanta ya aman asarar jamila, kamar yadda shi wannan ya kawo, ana karanta shi kafa 20 a wuni, sai zama yana da falala mai girman gaske. Ya aman Allahu ya aman asharar jamila wa sataral qabiha zuwa ƙarshe. Hadisi ne zo da shi na manzon Allah, shi ma ingantacce kuma. Na'am.
وكذلك في الصباح والمساء.
Haka nan safa da yamma.
الأسماء الإدريسية.
Yana karanta waɗancan asma'ul idrisiya da muka faɗa guda 40.
وكذلك الإخلاص.
Haka nan suratul ikhlasi, falaki da nasi, suratul ikhlasi kai qul huwallahu.
11.
Kafa 11.
في الصباح والمساء.
Safa da yamma.
بقصد التحسين.
Gwargwadon iko, yana domin da nufin Allah ya kare shi.
وكذلك آية الكرسي.
Haka nan ayatul kursi kafa 7.
بقصد التحسين.
Shi ma dan neman kariya.
وآية الحرس.
Haka nan ayar da ake kira ayatul hirsi.
7.
Ita ce ayatul hirsi laqad ja'akum.
بقصد التحسين.
Da nufin shi ma samun kariya.
وكذلك السيفي.
Haka nan hizbus saifi.
للتحسين.
Dan tasiri, duk sai ya karanta su safa da yamma, safa da yamma, duk shi wajen sai ya karanta su.
وكذلك حزب البحر.
Haka nan hizbul bahari.
نعم، في الصباح والمساء.
Fi sabahi wal masai. Duk kuma akwai asararan su mabambanta, ba haka kawai ake karantawa ba.
ثم لا
Akwai makullai, akwai mabudai, akwai makullai, akwai mabudai. Yanzu misali akwai wani wanda Baballa ne ya bani shi, Allah ya ji kanshi. Shi ya bani shi na dan shi ya fara bani ma sirrin wato saifi din yadda ake karanta ta. Akwai wani makullin ta da ya bani da nake karanta, da na tashi saboda ma takardar da rubutun sai bani, ban san yadda take ba, sai na rubuta anan saboda yawan yi. Kaga ne na buɗe Allahumma inni nawaitu an ataqarraba ilayka bi qira'atil hizb as-sayfi bi niyyati at-ta'abbudi lillahi wa bi niyyati at-tahassuni li wa bi niyyati ihda'i sawabi li sayyidil wujudi wa alam ash-shuhudi ko wa alam ash-shuhudi alayhi salawatul malik al-ma'budi niyabatan an al-qudb al-maktumi sayyidi wa maulaya wa sanadi wa ustazi Ahmad bin Muhammad bin Salim al-Tijani radiyallahu anhu. Sai mutum ya fara Allah, sai salatul fatihi, in ya gama sai ya fara hizbul yamani, in hirzul yamani din in ya gama karanta, ka san tana dan yawa, in ya je ƙarshe akwai shi ma makullinta da ake karantawa, sai ce subhanallah subhanallah kafa 10, sai ikhlas kafa 3, salatul fati kafa 1, la hawla wala quwwata illa billah kafa 1, sai fatiha da salatul fati kafa 100, shikenan ya gama. Ana baban lade bani shi. Shekara ina an gudu shekara 20 da ya bani wannan, da hannun sai rubuta wata takarda. To dan yawan amfani da nake da shi sai na rubuta mabudin da makullin a jikin shi wannan nuskar ta. An kusa shekara 20 da ya bani wannan. Na'am.
ثم لا إله إلا الله.
Sannan la ilaha illallah.
يا دافع يا مانع يا
Shine ya dafi ya mani ya hafizu ya hakimu.
100 مرة.
Yana karanta shi kafa 100.
في الصباح والمساء.
Fi sabai wal masai. To duk wannan kaga ka duba sunaye zaka ga duk dafa'i ne kuma da jalabi. Me yace sunaye?
Ya لا يا دافع.
Ya dafi mai ije bala'i, ya mani ya mai karewa, Ya mai kiyayewa, Ya hakimu, ya mai hikima.
يا حفيظ. Ya hakimu. ومن أوراده دعاء ذكره أبو طالب في القوت القلوب.
Daga wuridansa Addu'ar da ake da Abu Talib al-Makki ya faɗe ta a cikin Qutul Qulubi. Littafi ne shi Qutul Qulubi. Littafi ne na Abu Talib al-Makki, ɗaya daga cikin sufaye na farko farko shi ma, manya-manyan sufaye.
وذكر له فضلا عظيما.
Ya faɗa yana cewa yana da lada mai girma.
ستقف عليه إن شاء الله.
Za ka tsaya a kansa insha Allah.
في الفضائل.
Na'am.
Fil fada'ili.
A cikin falaloli.
Wa huwa anta Allahu la ilaha illa
shine wannan shi ba sai mun karanta shi, amma kai kana ana karanta shi kai ka san anewa Allah bambadanci ne. Me yake cewa?
Anta Allahu la
Anta Allahu la ilaha illa anta al-hayyul rabbul alamin. Anta Allahu la ilaha illa anta al-hayyul qayyum. Anta Allahu la ilaha illa anta al-aliyyul azim. Anta Allahu la ilaha illa anta
الغفور
الغفور. أنت الله لا إله إلا أنت مبدئ كل شيء وإليك يعود. أنت الله لا إله إلا أنت لم تلد ولم تولد أنت الله لا إله إلا أنت العزيز الحكيم. أنت الله لا إله إلا أنت الرحمن الرحيم. أنت الله لا إله إلا أنت ملك يوم الدين. أنت الله لا إله إلا هو خالق كل والشر. أنت الله لا إله إلا أنت خالق الجنة والنار. أنت الله لا إله إلا أنت الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا. أنت الله لا إله إلا أنت الفرد الوتر. Ko wahid ya ce maka?
Wahid al-ahad al-fard al-witr.
To nan kaga la ilaha anta al-fard al-witr kawai ya ce. Na'am, kaga anta Allahu la ilaha anta alimul ghaibi wash shahadati. Anta Allahu la ilaha illa anta al-malikul quddus. Anta Allahu la ilaha illa anta salamul mu'min al-muhaimin. Anta Allahu la ilaha illa
anta al-aziz al-jabbar
المتكبر. أنت الله لا إله إلا أنت الخالق البارئ. أنت الله لا إله إلا أنت الأحد المصور. أنت الله لا إله إلا أنت الكبير المتعالي. أنت الله لا إله إلا أنت المقتدر القهار. أنت الله لا إله إلا أنت الحليم الكريم. أنت الله لا إله إلا أنت القادر الرازق. أنت الله لا إله إلا أنت أهل الثناء والمجد. أنت الله لا إله إلا أنت تعلم السر وأخفى. أنت الله لا إله إلا أنت فوق الخلق والخليقة. أنت الله لا إله إلا أنت الجبار المتكبر. Wannan shine abin da ake faɗa.
Na'am.
Shehu Tijjani yana karanta wannan fis sabahi wal masa'i marratan, ko kuma ya karanta shi bayan kowace sallah.
aw dubura salawat, Na'am.
To in ka gani ya kakin Shehu Tijjani ya gama sallah sai yayi awanni kenan zai tashi. Wani sa'in ma tun azhar ba zai tashi ba sai la'asar, saboda wannan wuridan yawan su.
Na'am.
Muje?
Wa minha hadha at-tasbih wa huwa subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illa Allah wallahu akbar wa la hawla wala quwwata illa billahi.
Yana daga wuridan Shehu Tijjani wannan tasbihi, shine Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa hu wala ilaha illa Allah Wallahu akbar.
wa la ilaha wa la ilaha illa Allah wallahu akbar.
Wannan kaga salatin ne ma na wuridai ne ma na bayan sallah dama wanda yazo a sunna. Wala hawla wala quwwata illa billahi.
Mil ma alima wa adada ma alima waznatu ma alima fi kulli waqtin, min gairi hasrin, wa adadin
cikin kowane lokaci, ba tare da iyaka ba, da wani da adadi ko lokaci.
Wa fadluhu insha Allah sayati.
Falalansa shi ma zai faɗe shi a fasali na gaba.
Na'am. Wa amma sanadu dariqati,
Amma sanadin ɗariƙar Shehu Tijjani al-Muhammadiyyati, to ya ba da labari, ya ba mu labari, yake cewa
fa innahu akhbara, faqala, inna akhadna an mashayikha,
yace mun riƙe, Shehu Tijjani ya ce na riƙe wuride daga shehunai da yawa, Allah ya ƙara musu yadda.
Falan yaqdi Allahu minhum bi tahsil al-maqsudi.
Amma duk abin da nake nema na makasudi nake fatan zuwa gare shi, Allah bai hukunta a hannun ɗaya daga cikin su ba.
Na'am. Wa inna ma sanaduna,
Amma kadai sanadinmu a wannan ɗariƙa da abin da muka jingina da shi, shine daga shugaba sallallahu alaihi wasallama.
na'am, an sayyidul wujud, Qad qada Allahu bi fathina,
A hannunsa Allah ya hukunta fatahinmu wa wusulina da wusulinmu.
Laysa li ghairihi min shuyukhi,
Ba laisa li ghairihi min ash-shuyukh fina tasarrufun, babu wani tasarrufi da wani shehi yake da shi akan mu. Kasan shi wuridi tasirinsa shine wanda ya baka shi yake ya bayar da shi, to yana da tasarrufi akan ka. To shehunai sun bashi da wuridi da yawa. To da manzo Allah ya zo shi mu ka aje dukkan wuridin da wani suka baka, wanda kuma kake so zaka yi amfani da shi, nayi maka izini mubasharatan ne da kai.
Intaha.
Intaha.
Kalamuhu fi hadha al-mahalli.
Eh,
Wa amma fadlu atba'ihi
Amma falalan mabiyan Shehu Tijjani, manzon Allah ya ba shi labari cewa duk wanda ya so Shehu Tijjani
faqad akhbarahu sayyidul wujud anna kulla fa huwa habibullahi, fa huwa habibul linnabi
to masoyin manzon Allah ne.
Wala yamutu hatta yakunu waliyan,
kuma ba zai mutu ba sai ya kasance wali kaɗan yanke.
Wa fi hadha alqadri kifayatu.
Wannan ma ya ishe mu falala cikin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Ya Allahu ya ahadu, wa ya rabbahu ya samadu, wa ya maulahu ya faradu, wa ya man la lahu waladu, Allah Allah, wa ya rabbi wa rahmani.
Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah,
Gaban sutura a nan duniya,
Allah
farar aniya, ka sani a salihar hanya, gaban guziri gaban tafiya, Allah Allah, ka zarsashe ni hizlani.
Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah,
Ta'ala sani in bi ka, ka sa kuma kar in saɓe ka, ka sani cikin waliyanka waɗanda ka so a bayinka, Allah Allah, ka so suka ba su ridwani.
Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah,
Ya laɗifa sun iyaman kullama dahama al'amuru jala ma dahama, ya giyasal mustagisina wa ya madiyal hukumi idza ma hakama, nabis al'amra alaina sur'atan, innama al'amra alaina azuma, wa sa'alna al minka ajilan ya kariman anta rabbul kurama, wa sa'alna al minka ajilan ya haliman anta rabbul سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. أنا النووي.